Baba Suda, Sarkin Labari.
Shekaru sun cin mata, tsufa ya fara ƙwanƙwasa mata ƙofa, amma ta yi dagiya tana rage shekaru tana ta kwaskwarima, wai ƙuruciya tana nan har yanzu kara ce ta tsufa.
A yau nawa nake, yaushe aka haife ni? Ba ma a ce min tsohuwa gaskiya.
To a gyaran jikin da kwaskwarimar idan ya mutu sai kwallin ya tashe shi ɗin dai wani dattijo ya gani ya faɗa. Yana ta murna bazawara ƙwaƙƙwara ta samu haihuwa ta dawo a daina kallon ɗansa sangami ya gama NCE amma ana ce masa auta.
Komai a ce ɗan auta ɗan auta, bayan autan nan har ya gama NCE.
To bayan ta tare kenan sai ta fara sintirin zuwa ganin likitan haƙori da ciwon siga ga hawan jini har da ɗinki a mahaifa, sannan ya gane cewa wai ashe ba giredin bace akwalar ya ɗauko.
In ya ce akwala dama ya aura, aka kai ta asibiti.
To za mu ji koyaya akai a tuƙin akwalar, a wani ɓangaren kuma ɗan acaɓa ya shiga kasuwar Laraba Abasawa ɓangaren ‘'yan jakai, ya ji suna ta ƙwalla shelar don Allah ‘'yan acaɓar yankin su taimaka su sai da baburansu duk su musanya su da jakai a ringa acaɓa da jakuna a yankin yanzu.
Na ji kiran masu jakai kuma na amsa kiran masu jakai, don hakika na je ma kasuwa zan sai da mahaifina.
To ko yaya musayan baburan da jakan ya kasance, kuma su ma fasinjan acaɓar baburan a karkarar za su ƙyale baburan a ringa ɗaukansa a jakan yanzu? Idan mun je cikin shirin, za mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya, ku ɗan jira mu yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki ko nasara na jin tsoronki, wanda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin Jihar Kano ta ce za ta ƙara ruɓanya ƙoƙarinta wajen tallafawa harkokin ilimi a faɗin jihar. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana hakan ta bakin sakataren gwamnatin jihar Umar Faruk Ibrahim. A nan kuma kwamandan rundunar tsaro ta Anti-Phone Snatching Inuwa Salisu Sharaɗa ya yi kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya binciki ofishin waɗanda ya ɗora suke kula da harkokin tsaro a jihar wajen daƙile badakalar da ke faruwa a fannin domin ganin an magance matsalolin daba da fashin waya da shaye-shayen kayan maye a jihar. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce akwai buƙatar a girmama kasuwancin Dangote domin kare makomar ƙasar nan. Maryam Shehu Dalhatu daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai jakada Aminu Ahmad Abbas da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a. Wanda ya kalli batun yanda mutuwar miji take jefa matan da aka bar su da ‘ya'ya ba ƙarfi cikin wani hali fiye ma da a ce gyatuminsu ne ma ya rasu.
Sakon farko ya fito daga Abba Jesse Indabo wanda ya ce tabbas Baba Suda, mutuwar miji ga mata ba ƙaramin tashin hankali suke shiga ba, musamman masu 'ya'ya da yawa, domin ku akwai wacce na sani a unguwarmu da haka ta faru da ita, yanzu haka 'ya'yan nata har bara suke yi. Aminu Taku na mutanen Rana ya ce Suda, ba shakka mata kan shiga mawuyacin hali sakamakon mutuwar miji, inda zaka iske an bar uwa da ɗawainiyar komai, babu tallafin 'yan uwan mamaci, ballantana mutan unguwa. Allah dai ya kyauta. Abokai da 'yan uwa su ne mafi laifi matuƙa, sanda yake raye ana tare, da mutuwa ta zo kuma sai a juya musu baya, in ji saƙon Jamilu Abubakar Bakin Kogi Zaria. Shi kwa mutaka MTK Shawu ta kai cewa yayi abin ba a cewa komai, ba shakka ana mutuwa ana barin marayu, kuma da yawa rayuwarsu na tagayyara saboda nauyin da ke hawa kan iyayenmu mata na kula da yara. Sai dai mu ce Allah ya sa al'umma su dinga taimakawa mata da aka mutu aka bar wa marayu.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi su da hakan yana faruwa, amma mafi yawan wasu daga ciki ba sa rungumar sana'a komai kankantarta. Tabbas idan za su rungumi sana'a to abin zai zo da sauƙi. In ji saƙon Sabiu Umar Ajingi. Allah sarki Baba Suda, kana maganar uwar marayu kenan, dangi da ‘yan uwan miji kowa ya gudu ya barta, ba ta da kowa sai Allah, sai ma'aikin Allah. ‘Yan uwan miji a ji tsoron Allah, kuma ‘ya'yanku ne, da dukiya aka bar muku, da da ku za a rinka kokawa. Mata su koyi sana'ar hannu, sannan kuma a ba su dama su yi ilimi, idan aiki ya samu su yi. Allah ya gafarta wa mamatanmu, in ji saƙon Awal mai shayi Ikara. Haka ne Baba Suda, Allah ya sa ‘yan uwan uba su riƙa duba da halin da ‘ya'yan ‘yan uwansu za su shiga, amin. In ji saƙon Yakubu Muhammad. Kuma da saƙon Yakubu Muhammad ɗin muka ƙarƙare, sauran ɗinki gare ka.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda wasu matan idan shekaru suka cin musu tsufa ya so masallama yana ƙwanƙwasa musu ƙofa sai su yi ta kakkaucewa suna rage shekaru suna ta kwaskwarima, wai su ƙarfi da yaji ba za a ce tsufa ya zo ba. Idan ka ce da su su wance girma ya zo an kwana biyu yanzu kaji sun ce in ji waye, duba da mai ganin sosai dai ƙuruciya tana nan ba inda ta je, haka za a yi ta kwaskwarima da ‘yan dabaru iri-iri wai sai an ta da komaɗa.
Sai ka ji mace tana yau nawa nake, yaushe aka haife ni, gaba ɗaya nawa na bawa wance, kawai saboda kar a ce sun girma su ko da yaushe irin yara ne. Ai ni ba ma wanda zai gani ya ce tsohuwa ce, saboda ana gani na an san yarinya ce, kawai sai dai a ce wannan da ganin ta yarinya ce amma tana da ƙiba. Ba ma a ce min tsohuwa gaskiya.
To, in ban da abin ku iyaye mata ai su fa shekaru ba sa ƙarya, ko kun manta lokacin kuna matakin bera wato ƙwaila sanda idan an ce da ku ‘yan yara ma ku da kanku ne ma kuke cewa in ji waye.
Yarinya in ta taso tana ƙwaila, za ka ga ba abin da take ƙauna illa shekaru. Saboda haka tana son a je mata babba, kamar yadda wato G. Stanley Hall ya kira period of storm and stress. Lokaci ne na dambarwa, lokacin da kai yake fusga. Mata suna son shekaru a wannan lokaci. So yayin da aka fara girma kuma shekaru suka ja, ita kuma mace ba abin da ta tsana a wannan lokaci ka kira ta tsohuwa. Saboda haka action ɗinta da inaction ɗinta da duk yanda za ta yi ta gwada maka ita shekarunta ƙanana ne za ta yi. Sai ka ga tsohuwa 'yar shekara 60 in ka ce da ita baby sai ka ga tana jin daɗi. To psychologically ba ƙaramin nishaɗi take samu ba in ka ce da ita yarinya.
To masanin halayya irin ta ɗan adam da ma zamantakewa gaba ɗaya Dr. Idris Salisu Rogo na Jami'ar Bayero ɗan dakata haka za mu yi kome daga baya. Domin dai a gyaran jikin da kwaskwarimar idan ya mutu sai kwalli ya tashe shi ɗin ne wani dattijo ya gani ya faɗa yana ta murna, wai bazawara ƙwaƙƙwara ta samu haihuwa ta dawo. A daina kallon ɗansa sangami ya gama NCE amma ana ce masa auta.
Yana da mata har biyu kuma yana da 'ya'ya. To amma gori na mata komai a ce ɗan auta ɗan auta, bayan autan nan har ya gama NCE aka yi wannan aure da gurin a sake samun haihuwa.
To bayan ta tare kenan sai ta fara sintirin zuwa ganin likitan haƙori da ciwon siga ga hawan jini har da ɗinki a mahaifa, sannan ya gane cewa wai ashe ba giredin bace akwalar ya ɗauko.
Yawwa, kuma wani abu da wancan karan ban gaya ma ba, ashe aurenta wajen biyar ma kamun shi ta aure shi. Bata gaya masa ba. Ai ya ce akwala dama ya aura. Aka kai ta asibiti aka yi wankin haƙorin nan aka yi rifilin nasa. Sai kuma wata rana kawai sai ji tana asibitin Murtala a emergency ciwon shuga. Ya tarar da ita a zaune ko gado babu, an sa mata drip. Sai aka ɗora ta akan wasu abinci suka daban-daban. Ana Nan ana nan sai kuma ga hawan jini, shi ma aka je ana maganinsa. Sai ciwon ido. Da har aka ce za a aiki ido. To Allah ya sa dai aka dora ta kan magunguna, aka yi dace, ba a yi tabarau ba kuma ba a yi operation ba. To daga baya sai babbar matsala ta mahaifa. Ashe an taɓa mata wani ɗinki, an yi aiki. To shi ne Allah ya jarabe shi da wannan. Ya san dai ba za ta haihu ba duk bayan waɗancan wahalhalun. To shi ne suke.
To yanzu kuma Dr. Idris Salisu Rogon zai dawo ya rufe mana, don mu ji tun da dai yanzu ga yanda abubuwan suke, me ya kamata.
Kawai mutum ya zama original self ɗin shi kawai. Mafi mahimmanci ba wai daɗewa a duniya ba, shine me ka cimma lokacin da ka zo duniya. Wasu zaka ga sun zo sun rayu rayuwa gajeruwa, amma kuma impact ɗinsu zai rayu shekaru 1000. Saboda haka da yawa daga cikin magabata na ƙwarai zaka ga ba su rayu da yawa shekaru masu yawa ba, amma kuma har yanzu ana feeling impact na rayuwarsu. Saboda haka abin da ya fi muhimmanci shine ki ji a ranki me da me, wani irin legacy zaki bar wa rayuwa ta inda za a dinga jin cewa eh lallai kin rayu. Ba wai kawai ki zo ki bi keken 'yan haya ba, ko ki yi wa duniya shiga shantin ƙadangare, kin shiga kin fita ba wanda ya sani. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu nasara.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma a wannan rana jakada Muzammil Ibrahim ya kasai shi ne ya wakilci Baba Gaza don ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
To sauran ɗinki, za mu fara da wani saƙo da ya zo daga Nura Alwarura da ke cewa gaskiya ba mata ne kaɗai ba sa son tsufa ba, maza ma da yawa ba sa son sa. Sai kuma awwalin dabai daga unguwa uku ke cewa ai Baba Suda, mata akwai packaging, musamman irin kisan boko, ma'ana 'yan boko mata su ne iyayen shafe-shafe, amma dai Allah ya sa mun san shafe-shafen, mun san tsufa, muna iya bambancewa. Sai kuma Hashir Ahmad Abubakar da ke cewa ai yanzu har mazan ma haka suke, tunda zaka ga kullum mutum gyaran huska yake yi wai dan a ce bai soma hurhura ba. Yayin da Ashir Usha Sheka kuma ya gangaro yana cewa Baba Suda, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sai kuma Abdullahi Wali Zawa cike da ke cewa ai Baba Suda, ko shakka babu, dama an ce idan ido ya mutu kwalli baya tashin sa. Mu je ga Khalifa Yalo Kura Shuka da ke cewa Suda, wasu matan ba sa so a ce da su sun tsufa, sai dai tsufan ya zama wajibi. Allahu akbar. Ita kuma man Kaira ta ce Baba Suda, ai ba iya mata ke da irin wannan ɗabi'ar ba, har da mazan, dan da akwai mutumin da na sani ya ƙi aurar da yarsa wai dan kar a ce ya tsufa. Sai saƙon Surayya Mudassir Hussein da ke cewa rashin sanin darajar shekaru ne kawai, amma ni kam ba na son a ƙara mun kuma ba na son a rage mun. Surayya kenan da ta tsaya a iya matsayinta. Shi kuwa Nazifi Alfijir Sheka cewa ya haka ne zancen ka Baba Suda, musamman idan ka samu mace mai budurwar zuciya sai kaga har gwalli take irin na 'yan mata, wai ita sai ta ci lokacinta. To a gefe guda kuma Zakariya Murtala Darmana a nasa ra'ayin cewa yake gaskiya ne Suda, zancen ka haka yake, amma ni dai a gani na hakan yayi daidai da a ce ba sa yin tsaftar ga kuma tsufa ba za su gani ba. Wai ita kuwa masu abin Wasila Ibrahim Murtala Maman Humair cewa ta assalam Baba Suda, ai daidai kenan, ita mace da gyara aka santa, duk da cewa akwai inda ake samun kusakurai amma suna kan layi mai kyau. Na so karanta saƙon Zainab Ishaq Muhammad Abdullahi Hashir Umar Abubakar da sauransu, amma babu lokaci. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla, an yaba da aikin Muzammil Ibrahim ya kasai, za mu je wajen manaja Muhammad Umar Sharaɗa mu karɓo saƙon talla. Kwanan kuma wani ɗan acaɓa ne ya je kasuwar Larabar Abasawa ɓangaren ‘'yan jakai, ya ji suna ta ƙwalla shelar wai don Allah ‘'yan acaɓar yankin su taimaka su sai da baburan acaɓar su duk su musanya su da jakai. Su ringa ɗaukar fasinjoji a jakunan suna shigar da su lunguna daban-daban a yankin. Sauƙi ya zo, babu siyan man fetur kuma babu yin haɗari a hanya, ba zuwa gurin bakanike bare ka je gun mai faci a ƙara maka iska. Don haka Suda sai ya waiwaye shi, Ibrahim Burga Gunduwawa, hayaƙi ba ka ɓuya, to da ka je kasuwar ɓangaren ‘'yan jakai ka ji su suna ta wannan sanarwa, ya kuka yi da su?
Na ji kiran masu jakai kuma na an kiran masu jakai, don hakika na je ma kasuwa zan sai da mahaifina, amma kafin na je yan babura na fara zuwa gurin yan jakuna, ban samu wanda nake so ba sai wani jaki wai shi goho. To yanzu bawan Allah ina ne na gohon jaki yadda nake daga kane jaki na bata masa rai, ai kare ne zai to iban a gurin, to ba zai iya sai da shi kuma ya zo ya kada ni ba. Kaga abun ai zai mun yawa, amma kuma ga jakin ya ma yayi daraja, jaki 270, 300. To gaskiya lamari ne ina tunani anya ko zan ƙyale taba jakin kuwa.
To ko su fasinjojin acaɓar na karkarar da ake ɗauka a baburan su ma za su ƙyale baburan a ringa ɗaukansu a jakunan a yanzu?
A shafa jaki zan hau, saboda aya shi na saba da ni, ba za a yi kuma gudu da ni ba, kuma ba za a yi ganganci da ni ba. Wannan ko za a ji ina na saka shi akan hanya nan zai bi. Tunda in yi mai babur ya ce ka bayi ₦1000, shi kuma mai jaki kaga za ka iya bashi 200, 300, 500 ya kai ka gida. Ba ruwanka da zuwa gidan mai.
To yanzu kai kana ganin a ci gaba da acaɓa da babura ko a koma acaɓa da jakai?
A'a, koma acaɓa da jaki.
Inda 'yan acaɓa suke taruwa sai a ce ga masu jakuna sun taru ga kuma masu babura su ma sun taru. Wai gurin masu babura za ka je ka hau ko gurin masu jakuna?
A gurin masu babura tun da ina sauri.
To shan koko dai aka ce ɗaukar rai kowa sai ya zaɓi abin da ya yi masa. Za mu je ga bitar rahotannin 'yan zazu tare da jakada Tijjana Adamu.
Rahotanninmu daga 'yan biyar sarakan zazu za mu fara ne da rahoton Yusuf na Daba Ismail, wanda ya kawo mana labari daga kotu cewa wani matashi ya shigar da karar wasu mutane biyu kan zargin su da zamba cikin aminci.
Kasuwanci ne ya haɗa mu da su. Suka ce na ba su kuɗi za su fito min da kaya buhu 500 na ƙwallon kaɗanya, wato shea nut, 6,900,000. Sai da suka fito da kayan sai wani ya zo ɗora musu riba ya suka sai da kayan. Na ne su bani kayan suka ƙi bani kayan, sai kuma na ce to tunda ba su ban kayan ba su ban kuɗi na, su ma suka ƙi samuwa. Kusan wata na biyu a can ina jiran kuɗi na ko kayana sun ƙi su bani.
A ina?
A Benue ɗin. Sojoji suka kama musu a Benue ɗin.
To daga yankin shekar mai ɗaki kuwa gindin sabis sun ce sun shirya tsaf wajen ganin cewa su ma sun yi amfani da wannan batu na Operation Kukan Kura akan ɓata garin yankin. Da shaida wakilinmu Adam Abakar Indallahi.
Domin samar wa da unguwanmu ƙarin ƙarfafawa da kuma ƙarin tsaro da za mu ba da kulawa na unguwanmu.
To a rahoton Hassan Mahmud ya ukwa tunaka ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta buƙaci masu kuɗi su rinka fitar da zakka.
Sunana Comrade Awal Usman Awareness, National Chief Executive Director na Awareness for Human Rights and Charity Foundation. Masu hannu da shuni wajen fitar da zakka waɗanda suke da hali a ƙasa. To lallai lallai ya kamata zakka duk abin da yake haƙƙi na Ubangiji a yi ƙoƙari a dinga kamanta ana fitar da shi, shine dukiya Allah zai mata albarka.
Daga kotun shari'ar musulunci kuwa da ke Hizba ta gargaɗi ma'aurata musamman ma mata da su daina neman saki nan da nan da zarar sun samu saɓani da mijinsu, kamar da wakilinmu Ibrahim Abdullahi Suran ke shaida mana.
Ina tare kuma da wato ainihin lauyan wanda aka yi ƙara ake son rabuwa, wanda za mu so mu ji.
Da aure kul'i dama ce da mata suke da ita daidai da yanda namiji yake da ita ko kuma maza suke da ita ta rabuwar aure. Sannan a duk lokacin da aka ce ƙauna ta yanke da wani dalili na shari'a, kotu ta gambi doron shari'a don adalci ta raba aure. To amma haƙuri ko kuma riƙon auren ya fi rabuwarsa.
To rahotanni daga 'yan biyar sarakan zazu kenan, ni Tijjana da manike cewa sauran ɗinki gare ka.
To yanzu kuma sai jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da rahoton batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, akwai batun da wata kotu a nan jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Halima Wali, ta aika da ɗan TikTok ɗin nan wanda aka fi sani da Mai Wushirya zuwa gidan gyaran hali, bisa yin wasu bidiyo waɗanda suka saba da addinin Musulunci da kuma al'adar Bahaushe, inda wasu ke cewar haka ya kamata a dinga yi ga duk wanda bai kunyar nuna baɗala, sai kuma wasu da suke cewar kotu kin yi daidai, Allah ya daɗa shiryawa. Su kuwa ra'ayin wasu cewa suke to ai ita ma wadda suke bidiyon tare ya kamata a haɗa da ita. Labarin mu mai biye masa baya kuwa shine labarin da gwamnatin jihar Kano ta gargaɗi wasu daga cikin malamai waɗanda ba 'yan jihar Kano ba kan su daina saka baki akan takaddamar Malam Lawan Triumph wanda batun ke hannun kwamitin shura, inda ra'ayin wasu ke cewar ai dama bai kamata su saka baki ba. Su kuwa wasu cewa suke Allah ya kyauta, amma ya kamata kwamitin shura su yi gaggawar fitar da hukunci. Wasu na Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To kafin mu karkare, muna miƙa saƙon ta'aziyya da addu'ar Ubangiji Allah ya ji ƙan mahaifin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa, wato dattijan arziki Muhammad Sani Tukuntawa, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa a safiyar Litinin ɗinnan. Allah Ubangiji ya ji ƙansa, ya kai rahama kabarinsa, da ma dukkanin sauran magabata na musulmai a ko'ina suke, mu da muke a raye idan tamu ta zo ya ba mu katimatus sa'ada, mu zauna da ma'aiki a gidan aljanna, mu da ku gaba ɗaya amin. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.